Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Diyam na marubuciya Nafisa Usman Tafida, wacce aka fi sani da Maman Mama. Wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda Murjanatu ta buɗe ƙofa ta shigo, sai kuma ta tsaya tana kallon su, sannan ta ce ba nan ɗakin zan shigo ba. Sai ta kalli ƙofa ta ce na'am, ta juya ta ce ana kira na, sai ta juya da sauri ta fita. Diyam ta yi dariya tana share ƙwallon idonta ta ce wasa take yi, babu wanda yake kiranta. Ya ɗan yi dariyar da Diyam ta ji vibrating ɗinta a ƙirjinta ya ce kika sani ko aljanun gidan ne suke kiranta? Ta ɗan matsa baya. Sai ya kalle ta da idonsa da suka fara canza colour ya ce yaushe kika canza shawara kuma? Yaya kuma Sadaukin, kin fasa fitar da shi ɗin? Ta zauna a kujera ta yi tagumi amma fuskarta da murmushi ta ce zan ci gaba da ƙoƙarin ganin ya fita. Na yi ƙoƙari ma ai ko? Ta faɗa da sanyin murya. Ya zauna yana kallon ta ya ce Subaya fa? Ta ce in muka yi aure Subaya ta zama 'yarka. Kuma ina da yaƙinin cewa za ka kula da ita. Kuma za ka ba ta farin ciki. Ya gyaɗa kai ya ce gaskiya ne. Za ta kasance cikin farin ciki. Matar ɗazu ce ta shigo ta fara gyaran dining table, sannan ta zo gurinsu tana tambayar Sadauki in akwai abin da yake buƙata, in babu tana son tafiya. Ya sallame ta ta tafi, ya juyo yana kallon Diyam da take bin bayan matar da harara. Ya yi murmushi ya ce menene? Ita da wannan sakatare ɗin taka ta Kano. Ya buɗe ido da mamaki ya ce why? Ya sallame ta ta tafi, ya juyo yana kallon Diyam da take bin bayan matar da harara. Ya yi murmushi ya ce menene? Ta ce ka kore su ita da wannan sakatare ɗin taka ta Kano. Ya buɗe ido da mamaki ya ce saboda me? Ta turo baki, ni ba na son su. Ya yi dariya yana shafa kansa ya ce yanzu idan na kore su yaya kike so su yi? Ta buɗe hannu ta ce sai ka ba su wani aikin ai, kai kuma ka samu maza su yi ke maka irin waɗannan ayyukan. Ya yi tagumi da hannu ɗaya yana kallon ta ya ce yarinyar nan anya kuwa Baffa ba da Aisha ya miki huɗuba ba? Kishinki ya yi yawa. Yanzu suna min aiki kin ce ba kya so? To ki gaya min, idan kuma kika ga mu tare muna cin abinci a cafeteria me za ki yi? Hmm. Ta gane inda ya dosa sai ta yi saurin cewa ka yi haƙuri, an gama ba za a kuma sakewa ba. Bai ce komai ba sai kallonta da yake ta yi fuskarsa da murmushi. Ta jawo fuskar hijab ɗinta ta rufe fuskarta ta ce ni kunya kake saka ni in kana kallo na. Sai ya koma ya jingina a jikin kujera ya ce kin san tunanin me nake yi? Ta buɗe fuskarta ta ce no. Ya ce tunani nake yi in koma airport a yau, in koma Nigeria. Gobe in kawo kawu Isa, jibi a ɗaura mana aure. In dawo gurin amaryata a jibin. Ta yi saurin mayar da fuskarta ta rufe ta ce kai don Allah, ka ɗan bani lokaci mana in shirya dai ko? Ya ce wace shiryawa kuma? Na san a gida za su ce za su shirya wani abu. Amma ko ma menene sai dai su jira sai bayan na tare da amaryata. Sai ta miƙe da sauri ta yi hanyar waje tana haɗa hanya ta ce sai dai ka tare kai kaɗai. Ya biyo bayanta yana cewa dama ai ni kaɗai nake tarewa ta, kullum ni kaɗai. Ta ƙarasa ƙofar da sauri tana buɗe ta, irin ta ofis ɗinsa ba ce ba. Tana murɗawa ta ji ta buɗe, ta fita tana raba ido inda za ta hango Murjanatu. Sai ga shi nan ya fito shi ma ya rufe ƙofar ya jingina da jikin ƙofar ya harɗe hannayensa da ƙafafuwansa ya ce za ki gudu ko? Duk inda za ki je sai na bi ki. Ya faɗa yana nuna ƙirjinsa. Yana nuna ƙirjinsa yana cewa saboda ke tawa ce. Ta juya suka haɗa ido, tana wani irin jin abu kamar yau ta fara ganinsa. Sai ta ji babu abin da take so irin ta ji ta a gurin shi. Ta haɗiye wani abu tare da saurin girgiza kanta a ƙoƙarinta na goge hoton daga kanta ta ce masa, "Uhum, lokacin sallah." Murjanatu ya yi mata murmushin gefen baki sai ya nuna mata wata ƙofa da hannu. Ta juya da sauri ta tafi can. Sai da ta buɗe ƙofar ta shiga sannan ta rufo ƙofar ta jingina da jikinta. Ta yi ajiyar zuciya sai kuma ta yi murmushi tana girgiza kanta. Daga gefenta ta ji an ce, "Hmm, wato da can ana so ana kaiwa kasuwa ake yi ko?"
Ta jiyo ta harari Murjanatu ta ce, ke ni fa yayarki ce, ba na son rashin kunya. A nan tare suka yi sallah tare sannan suka fita. Murjanatu tana zagayawa da ita gidan Diyam. Tana kashe kwarkwatar idonta. Komai na gidan abin kallo ne. Exact lissafin da Diyam take yi na abin da ake cewa aljannar duniya. Suna cikin zagayen suka haɗu da shi, ya ce da Murjanatu, "Thank you Fanna, za ki iya komawa ɗaki." Ta turo baki tana buga ƙafa amma yana yi mata wani kallo ta juya ta koma. Diyam ta ce, "Kai kuwa ka bar ta mana mu ƙarasa." Ya ce, "A gabanta zan yi hira da kina so ne ta raina ni kenan?" Suka jera suka ci gaba da tafiya tare amma ba kallon gidan suke yi ba, hirarsu kawai suke yi. Suna jin daɗin iskar da take kaɗa su. Ta rungume hannunta tana jin sanyi amma ba ta son nunawa don tana jin daɗin hirar da yake mata. Sai ya cire top ɗinsa ya saka mata ya ci gaba da bata labarin irin yadda ya yi ta ƙoƙarin ganin ta kira shi don ya yi winning amma ta ƙi. Ya ce, "Har hallucination fa nake yi, in wani ya kira ni sai in ga kamar ke." Ta yi murmushi ta ce, "Ka san me? Wani lokacin sawa nake Murjanatu ta saka min kai a handsfree." Ta faɗa tana rufe fuskarta. Ya ce, "La ila. Wannan ai satar amsa ne." Ta buɗe fuskarta tana hararsa ta ce, "Har za ka yi maganar ma cheating?" Ya yi dariya ya ce, "Bature ya ce nothing is fair in love and war." Lokacin da suka kai ƙarshen gidan sai suka jiyo suna kallon juna. Ya ce, "Sanda za ku taho Papa cewa ya yi ku zauna a nan gidan. Amma sai na nuna masa cewa ya yi nisa za ku ke shan wahalar transportation. Amma ni ba wai don haka na samo muku wancan gidan ba. Ni a ganina you are my responsibility, kuma nan ba gidana ba ne ba, bana son matar gidan ko sauran ƙannena su zo gidan su yi miki wani kallo. Gwara can nawa ne, babu mai ɗaga miki kai." Ta yi murmushi ta ce, "Ban san sauran ba amma Murjanatu tana da kirki sosai." Ya gyaɗa kai ya ce, "Tana da kirki, su ma duk ba su da matsala. Amma Hausawa sun ce maganin kar a yi kar a fara." Sai da suka yi sallar isha'i sannan suka bar gidan zuciyoyinsu tas kamar takarda. Suna zuwa gida suka yi wanka suka yi shirin kwanciya saboda duk sun gaji. Diyam ta kwanta tana bitar maganganunsu da Sadauki. Yes, ta karɓi shawarar Bassam. Sadauki baya son tana maganar Sagir, don haka ta daina. Amma ba wai ta bar maganar ba ne ba, za ta jira ta ga me zai faru a gaba. Wayar da ta yi ƙara ta ɗauka tana murmushi. Bai gaji da hirar ba kenan. Ta ɗauka da sallama ya ce, "So nake in taho nan, kin yarda?" Ta ce, "Nan kuma? Me za ka yi a nan ɗin?" Ya ce, "Hira zan yi miki kaɗai." Ta ce, "To ka yi min a wayar mana. Ai ina jin ka a haka." Ya ce, "Na fi son in ke ganin ki as ina miki magana. Na fi son in yi miki wasa ki yi min murmushi in gani. Na fi son in tsokane ki ki harare ni in gani. Na fi son in faɗa miki kalma mai daɗi in ga kin rufe fuskarki kina jin kunyata." Sai ta ja abin rufa ta rufe fuskar ta ce, "Ni dai kar ka zo, zuwa za ka yi ka yi ta saka ni jin kunya." Sai kuma ta ce, "Amma ba da gaske kake ba zancen ɗaurin auren jibi ba ko?" Ya ce, "Inda zan samu yadda nake so da ko gobe ne ma ina so. Amma na san ba zan samu ba. Papa zai ce abokansa da sauran mutanensa, Mama za ta ce za su yi biki. Sannan kuma ina so ki samu duk wani shagalin biki da baki samu ba a da. Saboda haka zan jira. Yanzu ki gaya min duk abubuwan da kike so na biki." Ta lumshe ido tana tunanin irin yarintarsu da irin mafarke-mafarkensu kuma yanzu sun zama gaskiya, don haka ta ce, "Ni ba na son komai fa. Sai dai ko in kai kana son wani abu." Ya ce, "Ni ke nake so." Ta ji ta kamar tana narkewa tana shigewa cikin katifar da take kwance. Suka ci gaba da hirarsu mai ratsa zuciya, tana ba shi labarin makaranta da yadda ta yi adopting, shi ma yana ba ta labarin lokacin da yake tasa makarantar. Sannan ta gaya mai magana a kan Bassam, abin da ya haɗa su da yadda rayuwarsu ta kasance tare. Amma sai ta ƙi gaya masa cewa Bassam ya fara son ta. Kawai dai ta gaya masa ya ce ya taɓa ganinsa ya je ɗaurin auren brother ɗinsa. Sai a lokacin ya ce, "Abuja? Waccan shekarar da ta wuce?" Ta ce i. Ya ɗan yi tunani. Ya ɗan yi tunani ya ce, "Na je ɗaurin aure gidan sarki, maybe can yake." Sai da ya ji ta fara yin bacci ya ce, "Ki yi addu'a ki rufe idonki. Zan yi magana da ke. Sai kin yi bacci saboda ina son ki yi mafarki na." Washegari Sunday, Diyam ta yi baccin safenta sosai sannan ta tashi.
Tana miƙewa ta jawo wayarta ta tura masa message cewa tana gayyatar sa breakfast. Ta fita ta tarar duk su Murjanatu su ma babu wanda ya tashi. Don haka ta zarce kicin ta fara shirya abinci. Tana cikin aikin Judith ta shigo suka ci gaba tare har suka kammala. Sannan ta tafi ta tashi Murjanatu, ita kuma ta shiga ta yi wanka ta shirya. Sannan suka fito kusan a tare da Murjanatu. A falo suka haɗu suka baje kayan breakfast. Suna yi sai gashi ya shigo, suka gaishe shi gaba ɗaya. Ya amsa da sakakkiyar fuska tana buɗe warmers ɗin gurin. Me aka shirya mana ne? Murjanatu ta tashi tana serving ɗinsa yayin da Judith ta yi musu sallama ta fita. Ya jingina da kujera yana shan tea yana kallon Diyam ya ce, kin yi kyau sosai. Ta sunkuyar da kanta ta ce, thank you. Ranar wuni suka yi tare, ya ɗauke su a motar Diyam suka fita yawon zaga gari. Sai dare suka gama suka dawo gida, ya ajiye su shi kuma ya tafi da motar. A daren Diyam ta kira Inna don rabon da su yi waya tun sanda ta kira ta suna tare da Bassam. Inna ta ɗauka suka gaisa suka kuma gaisa da Asma'u da Subaya. Sannan Inna ta karɓa ta ce mata, ya baƙon naku? Diyam ta ce lafiya lau Inna. Inna ta ce ya gaya miki abin da ya yi? Na ji baki yi mana magana ba. Diyam ta ji gabanta ya faɗi, me kuma ya yi? Sai ta riƙe ta ce me ya yi kuma Inna? Ni bai gaya min komai ba. Inna ta ce na san dama bai gaya miki ba. Na ɗauka zai gaya miki yanzun da ya kwashe dabbobin nan daga gidan Alhaji Babba ya mayar da su bayan gari tun kusan sati 2 da suka wuce. An bige katangar tsakiyar gidan Alhaji, ya ce ya bar masu gurin kyauta. Diyam ta ajiye wayar tana tunani, sati 2 da suka wuce Inna ta ce an yi relocating gidan gonar, sati 2 da suka wuce lokacin Sadauki bai ma yi winning bet ɗinsu ba. Ya yi abin da ya yi ne account wai don ya yi winning. Shin hakan yana nufin Sagir yana da hope? Washegari Sadauki ya koma Najeriya a airport Diyam ta maraice masa kamar za ta yi kuka. Shi kuma ya rikice, ki taho mu tafi sai ki dawo next week. Ta ce school kuma fa? Ya ce share school ɗin nan, ai ba ku fara exams ba. Sai ta tuna sanda yake hana ta zuwa Islamiyya, ta ce so kake a yi min bulalar fashi ko? Ya ce waye zai miki bulala, gaya min shi in fara yi masa tun kafin ya yi miki. Ta yi dariya kawai tana tuno jibgar da ta sha a gurin Sagir, sai ta ce ni yanzu mai duka na ai sai dai ruwan sama, ruwan saman ma sai na tsaya. Ya yi ƙasa da murya ya ce in kin tsaya ɗin ma zan yi miki rumfa. Sai ta tuno sanda Inna ta kama su suna saukowa daga sama ta zo za ta dake su. Ya kare ta shi aka yi ta dukansa. Ya katse mata tunaninta ta hanyar langwaɓe kai ya ce please ki zo mu tafi. Ta maƙale kafaɗa ta ce na ƙi, sai dai ka zauna a nan. Ya ce ai kin san maganar da za ta mayar da ni Najeriya. So nake fa a yi lokacin hutunku sai mu dawo tare. Ta rufe fuskarta da hannunta tana murmushi. Sai kuma ta ce Inna ta gaya min zancen Alhaji Babba. An gode madalla, Allah ya ƙara arziki. Ya ce amin. Sai kuma ya ɗauke kansa gefe kamar yana tunanin ya ce ina 'yan matan gidan? Su Murja ƙawarki waɗanda kika yi min maganar su rannan a kan hanya? A kan har yanzu ba su yi aure ba. Diyam ta ce suna nan, muna waya da Murja ma. Wani abin ne? Ya ce ya maganar auren nasu? Ta ce suna jira dai. Last wayar da muka yi ta ce min za ta tura saurayinta gurin Baba Sa'idu, wato mijin Anty Fatima. Ya ce idan kun sake waya ki ce mata za ki yi musu kayan ɗaki ita da sisters ɗinta. Ta buɗe baki tana kallon sa ya ce ki ba yayar Ta buɗe baki tana kallon sa ya ce ke ba yayarsu ba ce ba? Ki yi musu kayan ɗaki ai. Ya ɗauke kai ya ce saboda ke ce babbar su. A Kano bayan Sadauki ya je gurin Mama ya je ya gaya mata sun daidaita da Diyam, sai kuma ya nemi shawararta akan abin da ya dace ya yi next. Sai ta nuna jin daɗinta sosai ta ce ko ku fa ai hakan ya fi muku akan wannan zaman jiran da kuka ce za ku yi. Ya shafa kai yana murmushi ta ce to yanzu abin da za a yi shine zan je ni da kaina in samu Alhaji Babba. In ya so sai ya faɗi ranar da za a je a same su, kai kuma sai ka faɗa a can gida sai su zo. Ya ce da na yi tunanin ko Kawu Isa saboda kar a samu matsala da Alhaji Babba. Mama ta girgiza kai ta ce babu matsala insha Allah, shi ne babba, don haka dole a ba shi girmansa. In ya karɓa shi kenan, in bai karɓa ba in ya so sai a je gurin a nema. Suna cikin magana sai Muktar ya zo suka yi hannu da Sadauki. Sadauki ya ce, ka yar da ni Muktar, ko nema na ba ka yi. Muktar ya yi dariya ya ce ai ka zama yallaɓai ne yanzu, ka zama hukuma sai da lallashi. Sadauki ya murmushi ya ce sharri za ka yi min kenan ko? Zan sami time za ka gani har gidanka.
A Oxford da Diyam ta je school sai ta ji babu daɗi saboda ganin seat ɗin Bassam empty. Sai ta ji daɗi don hakan yana nufin ya tafi gida kenan, ya tafi ya je ya gyara tsakaninsa da family ɗinsa. Amma tana tunanin ba zai daɗe sosai ba saboda kar karatunsa ya samu matsala. Kamar yadda Mama ta yi alƙawari, washegari da Sadauki ya je ya same ta sai ta tafi gidan Alhaji Babba. Ba ta ji daɗin yadda ta samu gidan ba, duk da dai a yanzu matan gidan sun fara 'yan sana'o'i. Hajiya Babba tana siyar da ruwan sanyi, lemo da ƙanƙara. Hajiya Yalwati kuma tana yin snacks, da wannan sana'ar suke ƙoƙarin ciyar da kansu da 'ya'yansu. Dan Alhaji Babba har yanzu kusan da shi da babu duk ɗaya a gidan. Sai ma jigilar asibiti da suke ta yi da shi. Shi bai mutu ba, shi kuma bai ci gaba da rayuwa normal ba. Ta je suka gaisa da matan gidan sannan ta tafi ɗakin Alhaji. Yana nan har yanzu a ɗakin da Inna ta zauna, bai koma fat ɗinsa ba. Duk kuwa da cewa Sadauki ya saka an gyara fat ɗin tas bayan an kwashe kajin. Ta gaishe shi, ya tashi daga kwancen da yake ya amsa mata yana tambayar ta lafiyar family ɗinta. Kafin ta gabatar masa da abin da ya kawo ta sai cewa ya, "Hafsa, ina Diyam? Har yanzu bata zo gari ba?" Mama ta ce ba za ta zo ba, ba su samu hutu ba ai. Ya mayar da kansa ya kwantar ya ce, "Diyam yarinyar kirki ce mai son zumunci. Fatima ta gaya min abin da ta yi, wai ta ƙi auren shi wannan yaron da take ta nacin so. Ta ce lallai sai ya fito da Sagir tukunna za ta aure shi. Ban yi tsammanin haka ba. Na ɗauka in ta juya bayanta ta bar Sagir a prison ba za ta sake waigen inda yake ba. Na ɗauka in ta samu ci gaba a rayuwa ba za ta sake tunanin halin da muke ciki ba. Ina so in ga Diyam, Hafsa. Ina son in roƙi gafararta tun kafin lokacina ya ƙare a duniya. Ina kuma son in roƙi gafarar Sagir, ko ma menene Sagir ya zama, ko ma menene Sagir ya yi ko ake zargin ya yi, to laifina ne. Ni ne na lalata rayuwar ɗana mafi soyuwa a zuciyata. Duk a tunanin soyayya ce nake nuna masa. Ina sane da duk abin da Sagir yake yi. Na san yana yi ɗin, amma sai in rufe idona in nuna tamkar ba zai yi ɗin ba. Saboda ina son in gaya wa kaina cewa ba zai yi ɗin ba. Ban yi nadama a bisa tarbiyyar da na yi wa Sagir ba, sai dai sai da na je gidan yari na gan shi tukunna." Ya yi shiru yana ƙoƙarin saisaita muryarsa saboda kukan da ya ji yana neman ya ƙwace masa. Mama ta fara ba shi haƙuri, "Sai haƙuri Alhaji, komai muƙaddari ne, komai rubutacce ne." Ya ce, "Haka ne, amma komai yana da sila. Silar lalacewar Sagir kuma shi ne rashin tarbiyyar da ni da mahaifiyarsa muka gaza ba shi. Ba kuma mu tashi ganin sakamakon abin ba sai da ya zama babu abin da za mu iya yi a kai. Ba ni da yanda zan yi in fito da Sagir daga inda yake. Ba ni da kuɗi ko hanyar samun kuɗin da zan biya yaron nan kuɗinsa. Sannan ba ni da ƙarfi na jiki da na aljihu da zan samo wannan yaron da ya liƙa masa waɗannan ƙwayoyin. Ya yi shiru yana tunani sannan ya ce, "Hafsa, idan kun yi waya da Diyam ki nemar min gafararta don ban tabbatar da zan yi tsawon ran ganin ta in roƙe ta da kaina ba. Sannan kuma ki ce ina roƙon alfarmarta akan ta janye waccan magana ta ƙin cika wa kanta burin zuciyarta na auren Sadauki. Ta aure shi in dai tana son sa, shi kuma ruwansa ne ya yafe wa Sagir ko kuma ya ƙi yafe masa. Wannan zaɓinsa ne." Sai Mama ta ji daɗi, don haka sai ta rufe maganar sasantawar da aka samu tsakanin Sadauki da Diyam. Don tana so Alhaji ya ji daɗi a ransa ya ɗauka tamkar shi ya sasanta su ɗin. Don haka ta ƙi shigar masa da maganar auren da niyyar sai bayan kwana 2 sai ta dawo ta sake shigar masa da maganar. Kuma yi masa alƙawarin kiran Diyam ta gaya mata saƙonsa. Sai dai tana miƙewa sai ga Kawu Isa ya shigo ɗakin. Hannunsa riƙe da jariri ya wuce ta ya je cinyar Alhaji Babba. Ya ajiye masa ya ce, "Ga saƙon Sagir nan. Na yi masa huɗuba da sunanka, don haka ina yi maka murna ka samu takwara." Ya juya da sauri ya wuce Mama ba tare da ya kula mai take cewa ba ya fita. Ta jiyo ta dawo gaban Alhaji tana kallon jaririn da yake kwance kan cinyarsa yana ta jujjuya kai da alama abincinsa yake nema. Ko ba a yi mata bayani ba ta fahimci cewa Suwaiba ce ta haihu. Kuma wannan shine ɗan gaba da Fatiha da ta haifa wa Sagir. Ta saka hannu ta shafi kan yaron tana kallon fuskarsa mai kama da ta Subaya. Ta ce, "Allah ya yi maka albarka." Alhaji ya ɗago kansa daga kallon yaron shi ma ya ce, "Amin, ki kira min Hajiya Saratu a ciki. Ga dai jika nan namiji. Alhaji da Hajiya sun samu amma kuma shege." Kafin Mama ta baro gidan sai da ta yi ta zarya zuwa gidan Kawu Isa akan a yi haƙuri a mayar da yaron nan hannun uwarsa. Amma Kawu Isa ya ce sam bai san wannan maganar ba, ba za ta shayar da shi ba.
Ya faɗa ya kuma maimaitawa ko samun ganin Suwaiba ma ba ta yi ba. Daga baya ma ta tabbatar ba ta gidan, don haka ta haƙura. Amma ta ce yaron dai jikanmu ne gabaki ɗaya, kuma shi ba shi ne ya yi laifi ba. Don haka bai kamata a hukunta shi akan laifin da shi bai san ma sanda aka aikata shi ba. Rashin shayar da shi ba zai goge cewa Suwaiba ce ta haife shi ba. Sai da ta je ta siyo baby formula da feeder ta dawo ta kawo wa Hajiya Babba. Ta tarar da ita ta goya ɗan jaririn da ya ɓare baki yana ta kuka. Ta miƙa mata ta yi mata barka, sannan ta koma ta yi wa Alhaji sallama. Sai ya ce, ki turo min Amina don Allah. Daga haka suka yi sallama. Bata koma gida ba kuwa sai da ta je gurin Inna ta faɗa mata duk yadda suka yi da Sadauki da kuma yadda suka yi da Alhaji da kuma abin da ya faru a gidan Alhaji. Inna duk ta tayar da hankalinta. Nan take washegari ta ɗauki kuɗi ta shirya ita da Asma'u da Subaya. Ta je ta yi siyayyar kayan baby suka je gidan Alhaji Babba. Ta kai wa Hajiya Babba ta kuma yi mata barka, ta ɗauki yaron da ya sha madararsa yana ta baccinsa. Ta yi masa addu'a sannan ta je gurin Alhaji. Bayan sun gaisa ya ce mata, Amina, idan kun yarda ke da 'ya'yanki, ina so za a zo a raba gadon Usman. Inna ta kalle shi da mamaki ta ce, wane irin rabon gado kuma Alhaji? Ya ce, an raba ne? Ai har yanzu ba a raba ba. Kuma taɓa kuɗin da na yi ne ya haddasa min duk masifan da suka same ni. Tun da na shigo Kano na fara neman kuɗi nake samun sa'a da nasara a rayuwata. Ban taɓa cin karo da asara ba sai da na bi son zuciyata na taɓa kuɗin gadon nan. Kuma har yau ban biya ba. Wannan shi yasa duk abin da nake da shi ba shi da albarka. Duk harkar neman kuɗin da nake ban tarar da komai a ciki ba sai asara. Wannan kuma a duniya ne kaɗai. Idan har ban biya ba to azaba tana can tana jira na a lahira. Na sani sarai ina sane da duk abin da nake yi, son zuciyata kawai nake bi. Shi yasa na kasa gyarawa, amma yanzu alhamdulillah rayuwa ta bani wata sabuwar damar gyara kurakurai na guda biyu. Zan fitar da haƙƙin Usman da yake kaina. Sannan kuma zan gyara kuskure na na tarbiyyar Sagir akan wannan yaron da aka haifa masa. Inna ta ce, mu ai Alhaji mun riga mun yafe maka rabonmu ni da yara da yake cikin abin da ka ɗauka. Shi ma kuma Sadauki ya ce ya yafe kason mahaifiyarsa. Sannan kuma ai kai ma da sauran 'yan uwa kuna da rabo a ciki. Sannan ya ce muna da shi, har ɗaya yana da shi. Hatta Yaya Ladi mahaifiyar Zainab tana da shi. Yanzu bayan mutuwar Harɗo matar da ya aura kafin rasuwarsa tana da shi. Mutanen da suke da haƙƙi suna da yawa. Wannan yafiyar ba za ta sauke min nauyin nan ba. Ta yi shiru tana lissafa maganarsa sai ina so a zo a yi rabon gadon a bisa ƙa'ida, zan bayar da complete kuɗin da na ɗauka, sai a yi wa gidan da kuke ciki kuɗi. Sannan a raba a bisa tsarin da addini ya tsara, a ba wa kowa rabonsa. Ko zan samu rayuwa ta ɗan sassauta min kafin in bar duniya kuma in samu sassauci a lahira. Ta yi tagumi ta ce, to a ina za ka samu kuɗin nan Alhaji? Ya yi murmushi ya ce, nan gidan da muke ciki shine kaɗai abin da ya rage min a duniya. Shi zan siyar, Kwallera zan koma in ci gaba da riƙon sarautar da har ya mutu ya bari. Muka ƙi karɓa. Sauran abin da ya min saura kuma sai in samu sana'ar yi a can wadda za ta riƙe min iyalina a can. Inna ta girgiza kai ta ce, ba zai kai ga haka ba ma Alhaji, insha Allahu ba zai kai ga haka ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.